Ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda ya kawo mu wannan lokaci an ka gabatar da mauludi na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ina wa kowa fatan alheri. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Ilahi ya rab.
Ina da cewa babban abin farin ciki na a yau shine na gani ga mahaifiyata.
Masha Allah.
Yawwa, duk abin da nake a kai ta sani. Abin da nake a kai ta sani. Alhamdulillah, ina iya cewa yau shekara 49 ban taɓa yi mata ƙarya ba.
Masha Allah.
To ina wa Allah godiya akan wannan. Don ka samu mutum wanda ya cika shekara 40 har da tara bai taɓa faɗa mahaifiya ta wata saɓanin magana ba, to yana da wuya. To ina godiya ga Allah akan wannan.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Sannan ina godiya ga su abokan aiki da sauransu da suka yi ƙoƙari har muka kawo ga lokaci. Insha Allah, Allah ya saka mu kowa da alheri.
Ilahi ya rab.
Akwai 'yan magana da zan yi kamar guda uku ko huɗu, kila kuma in sun yawa su kai biyar. Na farko shine waɗanda sun halarci mauludi nan. Na so in yi wani abu, ma'ana in isa gaba, to amma yanayi ya hana. Akan haka na ɗan dawo baya, wanda yake shine ba komi ba ne, ina iya cewa su Ali da Fatima da Hassan da Ali da Fatima da Muhammad da Khadija da kuma uban gayya shi a Abu Talib. Insha Allah na biya musu kujerar umra.
A'a, wai ba ku ji ba ne? Ban ji an salati ba. A'a. Ina ga sistoci sun fi jin bayanin nan. Mutum nawa? Biyar. Ali da Fatima. Wato gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, Khadija da Muhammad kenan. Sai gidan Imam Ali, Ali da Fatima, sai kuma Abu Talib, wannan dai wanda ya sukuwa da babur gurin nan. To dukkaninsu an biya musu umara. Masha Allah.
Ba haka an kaso ba. Shi Allah ya so, na so yadda sun yan uwa sun kaje haji bara, to bani ma yan biya, to kasancewa yanayi. Yau amma dai a haka su je su ziyarci kakana sallallahu alaihi wa sallam.
Yeah?
Yawwa.
Da Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja.
In sun tashi tahiya, mahaifiyata za ta yi musu jagoranci.
To, masha Allah.
Yawwa, ita mahaifiyata ita za ta jagorance su su je gaban manzo sallallahu alaihi wa sallam, waton kakana, su gaishe shi kuma su isan mai sako. Ina da sako guda uku waɗanda zan ba su. In sun je wurin manzo sallallahu alaihi wa sallam su faɗa mai, insha Allah ina gaishe shi, shekara mai zuwa ina nan tahi.
Yeah? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan su haɗa mai
Kana nan tafi ko muna nan tafi? Mu je da.
Wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari na riko da 'ya'yan shi, 'ya'yan gidan shi, wato tun daga Imam Ali har Imam Hassan har Imam Hussein har zuwa Qaim alaihi salam, ina nan riƙe da ita.
Allah ya karɓa.
Sannan ina taya manzon Allah jimami na wanda ya hiso duk duniya,
Sai da Fatima.
Sai da Fatimatu Zahra.
Salamu alaiha. Na'am.
Ya fi sonta da kowa da komi. To ina taya shi jimami na har yanzu ba a san inda kabarin ta yake ba. Ina taya manzon Allah jimami akan wannan. Wannan shi a sako na gare su su uku. In sun je sai su sadda wannan. Mahaifiyata kuma za ta jagorance shi. Wato abin da ya sa ni kai muku maganar mahaifiya, akwai wani abu da ya faru shekara 3 da sun kauce. Ya kasance ana mauludi. Ni na rana ta buge ni, duk cikin wurin nan babu wanda ya gani, amma ita ta gani.
Da can ta aiko ta ce a faɗa min in kauce ma ranar. Wallahi tallahi kai.
Allah ya karɓa. Allah ya ƙara lafiya. Ƙara ma hajjiya lafiya. Insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ƙauna kenan. Ko?